Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu.
Shirin nan da a ciki muke ci gaba da karanta littafin Ba a Raba Hanta da Jini, wanda Jamila Ibrahim na Bature, matar Aminu Ibrahim Yar Gaya, ta wallafa. Kuma idan masu sauraro za su tuna, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Safiya na yi wa ya Yusuf korafi akan yaƙi barinta ta koma makaranta, inda har muka ji yana dariya ya ce, "A'a Safiya, kada ki ɗora min jaka tsaba, ni da kaina na ce miki ba za ki yi karatu ba, ban faɗa ba Ummi? Aikin cancanta, ga ki da kyakkyawan sakamako, yarinya mai ƙwazo haka, ni kam ina bayan ki Safiya." Na ce, "Yaya, ka daina yaudara ta, kana son in yi waccan shekarar da ta wuce, ga wannan ina ji ina gani ka bari ta wuce, da kana da ra'ayi ba ma sai na ce ba." Ta ce cikin shagwaba na ci gaba da cewa, "Kuma zan kai ƙararka wajen momina." Ya kwashe da dariya yana cewa, "Tuba nake yi yar gidan momi, kada a yi ƙara ta wajen momi, don kuwa fushin da ta yi da ni dalilin yarta ban ji daɗi ba." Ya tashi ya zo bayan kujerar da nake zaune, ya zura hannayensa bisa kafaɗata yana ce mun sakaci na yi, amma Allah ya kai mu wata shekarar. To nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Ya Yusuf yake ce mun, "To ke ma 'yar gidan momi, in ba so kike ki ƙara riƙe ta kwakwalwarki ba, nan ma fa sabuwar makarantar yaya kika shiga, a kullum darasi nawa nake karantar da ke? Ki bari mana sai na miki jarabawa." Na miƙe ina cewa, "Ni kam yaya wayo kake mun, kuma zan fara fushi." Ya ce, "Da yayan naki za ki yi fushi?" Muka dubi juna muna dariya. Ya ce, "Aiko yau nima da na yi miki yaji." Yarinya ta yi ta kuka ita kaɗai tana cewa, "Wayo yaya dodo zai kama ni. Bara dai in yi wanka. Ba yau ne muka yi da ke za mu je wa Goggora bifira ba?" Na ce, "Ni ba zan fita ba yau, ba inda za ni." Yana dariya ya ce, "A haushi na kuma har ya shafi zuwa gidan gogo? Gogo ta ki fa Ummi." To bayan mun kwanta ne kafin mu yi bacci ya ce min, "Kin san me Ummi? Wani shirmen tunanina ne, wallahi ina kishin ki da yawa. Wai ina ma tare za mu yi karatun, mu je karatun tare, ɗaukar darasi tare, ni ne ƙawarki kuma ni ne abokinki. Wannan fa tunane-tunanin nawa shi ne ya hana ni in mai da hankali in nema miki makaranta. Ke ɗin ce Ummi, kin cika kyau. Amma insha Allahu zan yi addu'a. Jami'a ko ga kinan a cikinta. In kin yi ilimin ai da shi za ki tarbiyyantar da 'ya'yanmu. Ke ɗin ai kin cancanci karatu don kina da ƙwazo, hikima da basira. To ki haƙuri Ummina." Ya shafa mun kai, na tura hannayen shi ina cewa, "Kai ɗin ma ai ka cika kyau, ba shi yasa mata suke bi mun kai ba?" Ya yana dariya ce, "Wani mata ne suke bi na? Ai ba zan dubi kowa ba, don kuwa ma ba za ki bar su ba. Ehe, kin ce ma kwalilansu Yusuf ɗin na Safiya ne, su ma su je su nemi nasu Yusuf ɗin, amma ba na Ummi ba." To kwanan nan zazzaɓin dare nake fama da shi, kusan sati 2 kenan, amma da safe ko da rana bana yin zazzaɓin, sai dai duk 'yan ciye-ciye na na rage, ba komai nake son ci ba. Da safe in yaya ya ce zai kai ni asibiti sai in ki.
In ce ni fa yaya yanzu lafiya ta ƙalau, ba na jin ciwo a jikina. In mun je ma suna iya cewa za su yi min allura, ni kan ba na son allura. In zai tafi ofis sai ya ce, ko ya kika ji zazzaɓin, ki kira ni in zo in kai ki asibiti. In ce masa to. Hakika da daddare ne nake zazzaɓi na. Da ya dawo daga wurin aiki ya biyo ya ɗauke ni, don kuwa yau ne ake sunan Anti Jamila, matar yaya Abubakar da ta haifi ɗanta na uku. A mota ne yake ce min, mutanen da kika haɗu da su a wurin suna ba su gaya miki ba? Na ce, me yaya? Ya ce, duk kin canza, fuskar ki ta rame, amma fa ramewar sai ta ƙara miki kyau. Mu je a miki hoto. Shi da yaya mutum ne mai son hotuna. Bayan nan muka je ya yi min yan saye-saye na, sannan muka nufi gida. To, wata uku nan na farkon aurenmu cike suke da al'amura na jin daɗi da farin ciki da ƙaunar juna. Ba abin da ya fi auren so daɗi, bugu da ƙari in aka samu fahimtar juna. Kwanan mu 90 cif na bayan bikinmu. To, Yusuf ba su dawo daga Bauchi ba wajen ɗaurin auren Kabiru da Aisha sai ƙarfe 9 na dare. Su ne ƙarshen dawowa da shi da su angon. Ni ɗin ma ina can gidan su Aisha don yau ne yini, tun jiya muka fara bikin sai gobe ne kai amarya. Su momi da gwaggo amarya har da gwaggona ta yaka sai duk sun je gidan wunin. Ƙarfe 6 na yamma na dawo gida. Tun bayan da na yi sallar isha'i, na yi sabon wanka, na yi wa mai gidana kwalliya da sabon ɗinkin wata sabuwar atamfa 'yar Holland. Na dubi kaina a madubi, ba ƙarya ni ma na san na yi kyau. Na yi murmushi a raina na ce, Allah ya kawo mai gida lafiya amu. Muna zaune da Amina a falon ƙasa, muna kallon wani wasan Hausa. Sai Amina ta ce min, anti, na yi zaton unguwa zaki, kin yi kyau anti. Na yi dariya na ce, Amina kenan, kanwar anti. Ke a garinku mace ba ta yin kwalliya sai za ta unguwa? Ta ce gaskiya haka ne, in dai mace ba unguwa za ta ba, ba ta yin ado. Mu a garinmu ma antuwa zai yi ado irin haka, ai ba za su iya ba. Anti ke ɗin yar gayu ce, kullum sai kin yi ado irin na 'yan gayu. Muna cikin kallon Amina ta fara hamma, ta ce min anti za ni in kwanta, bacci nake ji. Na ce to mu kwana lafiya, kin yi sallar isha dai ko? Ta ce mun nayi. Na ce to kada ki manta da surorin da na ce miki ki dinga karantawa in za ki kwanta. Ta ce mun kika ce mun kuluhuwa kafa uku da falaki da nasi ko? Ta ce da kyau Amina, haka na ce miki. Bayan nan kuma sai ki karanta ayatul kursiyu. Ta ce to ai anti rabi na iya, ban iya rabin ba. Na ce to ki dinga karanta rabin, insha Allahu rabin ma za ki iya insha Allah. Ban daɗe ni kaɗai ba sai na ji motsin ana buɗe gate. Na ce alhamdulillah, ya dawo. Ya yi fakin mota, ina ji mai gadi yana cewa yallaɓai mu kwana lafiya. Na zo na tsaya a ƙofar har ya ƙaraso, na tare shi da munna. Na ce yallaɓai rigar da hula do a hannu? Ya hanya, ya jama'a, yaya? Ya ce alhamdulillah komai lafiya. Muka hau sama, ya zube a falo, duk da tarin gajiyar da ke tare da shi, amma hankalin shi da zuciyar shi duk suna gare ni. Ni ma na samu damar daɗa yauƙi da kwarkwasa. Na rausayar da kai na ce yaya duk kun yi salloli a hanya? Ya ce mu yi sallah. Na ce to abinci fa? Ya ce me kika dafa?
Na ce, "Tuwon shinkafa ne, miyar agushi." Ya ɗan ya mutsa fuska ya ce, "Na gaji Safiya, akwai ruwan zafi?" Na ce, "Eh, akwai a toilet ɗin ɗakinka." "To abinci fa?" Ya ce, "Da dai ba zan matsa miki ba, da sai in ce ki ɗan gasa mun nama, amma ba a oven ba." Nan na je na shirya masa komai kamar yadda ya buƙata. Na same shi a ɗaki ya yi wanka, daga shi sai farin gajeren wando, yana kwanciya ya ɗaiɗai a gado, wai shi a dole ya gaji. Na kawo masa nama da shayin, ya ce min sai dai fa in zauna in taya shi ci. Yaya mantawa yake yi, ni yanzu ba komai nake son ci ba. Na zauna na ɗan ci kamar magani, shi kam yana ta santi. Ya soma bani labarin zaman shi a Amurka. Na yi ta yankan shi ina kyalkyala masa dariya. Na tashi na yi brush, na kuskure bakina da mouth freshener, na sanya rigar bacci na. Na zo na sami yaya inda ya soma bani labarin yadda ɗaurin auren ya kasance. Ya ce, "To Safiya, tausan ma ba za ki yi min ba sai na roƙa? Yadda na gajin nan ai ina buƙatar akan ko?" Kamar in ce masa ba na jin daɗi, kuma cikin ɗan lokacin tun ina kicin nake jin jikin nawa yana ta canza min, zazzaɓin hawa zai ƙara kenan. Yanzu kuma da na gaya wa yaya haka, cewa zai mun sai ya kai na asibitin yanzu nan. Kawai sai na daure ban nuna masa ba. Daga nan na so mai masa tausa ko ina a jikinsa kamar yadda ya buƙata. A'a, tashin hankali wanda ba a sa masa rana. Duk abin da nake masa, babu abin da na fasa yi masa, sai da muka kai juna makura komai ya fara tsayawa daga wajen yaya Yusuf. Wani tashin hankali ne ya same mu a tsakanina da mijina. In yayi kamar ya ƙyale ni, sai kuma ya takura wa kansa, yana kuma ƙara takura wa kansa, yana ƙara jin ƙaruwar abin da yake ji daga gare ni. Ya ƙara takura kanshi, kawai sai na ji saukar amai a kaina da jikina. Duk ya kwaro min aman, duk na ruɗe. A zaune muke dukkanmu ne da shi, naman da ya ci da ƙwan da shayin duk suka yi waje. "Me ya same ka yaya?" Ya amsa mu, "Mu wanke jiki in kai ki asibiti." Bayan mun wanke jikinmu har brush ya yi, muka dawo cikin ɗaki, ya zauna a kujerar dressing mirror, ina tsaye ta gefen shi. Na ce, "Mu je, mu je in kai ka asibiti yaya." Sai dube ni, ya ce min komai ba, amma kamar yana tunanin wani abu. Ya ce min, "Ba na jin ciwon komai a jikina, ba ni dai ruwa mai sanyi in sha." Bayan ya sha ruwan, na gyara inda aman ya shafa, na ciro bedsheet ɗin na canza wani. Ya ringa duba kayan shafa na, mai ne, turare, hoda, spray, kai har su roll-on, yana karanta rubutun jikinsu. Ya ce min, "Samo min leda." Na miƙa masa, sai ya kwashe su ya ɗaure. "Ki daina amfani da waɗannan, zan samo miki wasu." "Me yasa yaya? Ba ka son ƙamshinsu ne? Ai sai in canza wasu." Ya ce min, "Ki bari kawai, zan kawo miki wanda za ki dinga amfani da su." Na amsa da to. Ya ce min mu canza ɗaki. Muka koma ɗaya ɗakin muka kwanta, tunda shi ma na san yayan mutum ne mai ƙyanƙyami. A gida kowa ya san shi da wannan, kai shi fa ko abinci ne in bai masa ba baya ci. To amma Ni kan tun da muka yi aure bai taɓa nuna min wani abun ƙyanƙyami ba, na abinci ko daga gare ni ba, ko a cikin gida bai taɓa kushe min wani abu ba. Don haka sai na yi ta tunanin, to me yasa ya yayi aman nan? Ba yaban kai ba, ni ɗin fa mai tsafta ce. To momi ta hore mu da tsafta, ko ta wani ɓangare ba ta yadda da ƙazanta ba. Gidana, saboda horon tsafta da ya horu, ko na saka kayan ƙamshi ko ban saka ba, ya horu da ƙamshi. Kullum sai dai in yi ƙari a kai, balle kuma wurin kwanciyarmu, wannan ƙamshi ai daban yake. In aka dawo jikina, duk wasu lunguna na jikina babu inda ban kula da shi wajen saka kayan ƙamshi. To me amfanin kayan shafe-shafe na in ban shafa ba? Ba ni da hujja in zauna ba ƙamshi. Tun da aka gargaɗe mu, aka jaddada mana kada mu bari mu yadda miji ya shaƙi wani wari daga gare mu. Shi kanshi ya Yusuf ya sha yaba mun yadda nake tsafta a komai ma. To bayan mun kwanta na ce, "Yaya, wai me yasa ka ƙyanƙyami har ka yi amai?" Ya ce min, "Ke kawai aman ne ya zo." Ya janyo ni ya ce, "Mu yi bacci, gobe ma fa kin san akwai hidimomin biki har dare ko?" To washe gari na yi ƙoƙarin gama hidimar gidana, sannan na tafi gidan su Aisha Suleiman don ci gaba da shagalin bikin. Ƙarfe 4 na la'asar aka kai ta gidan Kabiru Ango. Nan aka ci gaba da shagalin walima da Anti Sa'adatu ta shirya har zuwa 6 na yamma. Daga nan na koma gida muka yi sallah, bayan isha'i muka shirya tafiya dinner. An ƙoƙarta komai kan lokaci, 8 aka fara aka tashi 10. Alhamdulillahi, komai ya yi kyau. Fatan mu a nan, Allah ya ba wa ango da amarya zaman lafiya da haƙuri da junansu, amin. To masu sauraro, bari mu tsaya a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Muna maraba da sharhi, shawarwari ko ra'ayoyinku a dandalinmu. Kamin zuwan shiri na gaban nake cewa, assalamu alaikum.